Haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce wala tatamannaw ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd, kada ku dinga burin abin da Allah ya fifici sashen ku da shi akan sashe, wanda wannan shine ainul hasad, hasada inda take zuwa. Mece hasada ne? An yatamanna rajulu, shine mutum ya buraci zawalan ni'mati an sahibihi. Allah yayi wa wani abokinsa ko wani na daban ya masa wata ni'ima, to sai ya buƙaci, sai ya buraci wannan ni'imar ta gushe. Sawa'un tamannaha li nafsihi am la, daidai ne ya buƙaci shi wannan abin ya da kansa ko bai dawo ba. Allah ya yi wa wane baiwa ta dukiya, baiwa ta ‘ya'ya, baiwa ta ƙur'ani, baiwa ta ilimi, baiwa ta kaza. An gane da kyau? Kawai sai kai kake jin haushi, burinka kawai ta gushe, ta gushe ta dawo kanka, ko ta gushe kawai, kowace ce dai wannan hassada ne. Wa huwa haramun. An gane da kyau? Hassada haramun ce. Ina fata mun fahimta. Hassada idan ka ji an ce hassada abu ne mai na abu na alheri ake yi, amma gyara kayanka ba zai zama sauke mu raba ba. Dan a yau wai in ka ce za ka yi wani bayani na daidai, wai sai a ce hassada kake. Malami idan ya ƙoƙarin gaya wani mawaƙi gaskiya, sai a ce wai malamin nan wai yana mawaƙin hassada. To hassada akan me? Hassada ai ana yin ta ne akan wata ni'ima da Allah ya yi. Za ka ce wannan saɓan Allah ta zama ni'ima, ai ni'ima ce akan wannan mutumin. An gane da kyau? To mutane ku gane me hassada me kuma nasiha. Hassada ita ce ga wani Allah ya bashi ni'ima, dukiya ai ni'ima ce ai ko? Ƴaƴa ni'ima ce, ilimi, ƙur'ani, karatu ni'ima ne. Duk wani abu da ka sani ni'ima ne, abun ayaba ne a musulunci, halastaccen abu Allah ya bashi. To kai kuma kawai sai abu ta motsa, sai kake jin ina ma ta disashe kowa ya rasa, ko kuma ta disashe kai ta dawo kanka. Kowace daga cikin wannan haramun ne, hassada ne. Kuma wallahi in kana hakan za ta yi ta haɓakuwa ne, kai kuma zuciyarka tana ta tirniƙewa, kana ta ƙanjamewa, kana ta tsotsewa, babu yadda za ka yi. Am yahsuduna nasa ala ma atahumullahu min fadlihi. Hassada ga mai rabo taki ce in ji Hausawa. Ina fatan fahimta. Hassada mugun ciwo ce. Hassada ba ta kai al'umma ko ina sai dai baya. Da mai hassada ba za a ciyar da al'umma gaba ba. Da mai hassada babu inda za ka iya kaiwa gaci da shi. Hassada damuwa ce. Kana da ita, ina da ita, ka yi ƙoƙari ka yakice ta idan muna da ita. Idan ba mu da ita, mu gode wa Allah, mu roƙe shi akan Allah ya tsarkake mana zukata daga hassada. Amma ita damuwar hassada za ka yi ta yi ne, kana jin damuwa, shi kuma yana ci gaba, ya maka famfam fayo, ya maka fintinkau. Ya za ka yi? Kana cewa fa dan me Allah ya sa baiwarsa a guri kaza, Allah kake kalubalanta. To sai ka ga za ka iya kalubalantar ko ba za ka iya kalubalanta ba. Amma ba hassada ba ce alghibta. Mece ce alghibta? Hausawa sukan ce farar hassada, shine an yatamanna li nafsihi mithla ma li sahibihi. Ma'ana ya buraci wancan abin, ƙur'ani ne ga bawan Allah can, dukiya ce kuma yana aikin alheri, ƙur'ani ne yana abin da ya dace, ilimi yana abin da ya dace da shi, ‘ya'ya ne yana tarbiyyantar da su. Sai kai ƙoƙarin ka buraci Allah ya tabbatar masa da wannan, kai ma ka ce Allah ya bani. To wannan ba hassada ba ce, ana ce mata farar hassada. An fahimta da kyau? Baka buraci ta gushe ba, amma ka buraci kai ma Allah ka baka. Wasallullaha min fadlihi mana, ku roki Allah cikin falalarsa. Allah da ya bashi kai zai hana ka ne? Allah ne ya bashi, kuma Allah ya ce ku roƙe shi in fabtagu inda Allah rizqa wa'buduhu washkuru la. Ka roƙe shi kai kamu da sababi. Allah alwahabu ne, Allah arrazzaqu ne, almannanu ne, Allah zai baka. To amma ya zaka bige da cewa ta gushe, ta disashe, kuma mutane suna amfana, mutane suna jin daɗi, dan me zai zo ka buraci wannan? Shi fa mai hassada duk aikin alherin da ake a guri idan an daɗe an yi shekara so shekara, kawai saboda shi ba shi ba ne, ba shi ake ji ba, to wannan abin ya disa shi a daina ma gaba ɗaya duk tirin alherin da aka tanadar. Kuma wallahi ba zai daina ba, sai dai ya ta tirnikewa har abada. Ina fata mun fahimta. Hassada ga mai rabo Hausa suka ce taki ce. Don haka was'alullaha min fadlihi, kai ma ka roƙa cikin falalar Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki. Babu masu kawo tsaiko cikin tafiyar musulunci, cikin ci gaban al'umma, cikin kowace Foundations ne, mu'assasat ne, ko menene, sama da masu irin datti na hassada, ba za su bar ruwa ya gudana yadda ya kamata ba. To amma kuma wallahi in Allah ya so ya gudana da su ko ba su, sai ruwan ya ambaliya da su, ya katafila da su, sai an gudanar da ruwan nan. Ina fata mun fahimta. Saboda Allah ya so, abin da ku Allah ya so babu wani mahalukin da ya isa ya tare shi. Ina fata mun fahimta. Allah ya ce was'alullaha min fadlihi, ku roƙa daga cikin falala ta Allah Maɗaukakin sarki. Ƙofar Allah a buɗe take, ƙofar Allah a koda yaushe a buɗe take. Idan ka roƙa in ya so zai baka. Ina fata mun fahimta. Amma ba daidai ba ne ka ji abin nan ɗaci, ka ji abin nan ba zai baka ba, ka ce sai kai masa hassada, dan me yasa, dan me yasa. Kuma ku gane, galibi shi mai ɗabi'ar hassada yana da wani abu. Idan abokinka ne kuna tare da shi, zai zo maka da fuskar cewa annahu nasihun nan, ma'ana nasih ne, ma'ana mai maka nasiha ne. Kun gane mai maka nasiha? Zai ce yi kaza, yi kaza, yi kaza. Da wahala ka ji ya ambaci aikin alherinka. Kullum idan zai gaya maka kuranka zai gaya maka. In wani abu ne na ci gaba, na amfanuwa, mutane suna yabawa, to shi abu za ta turnuƙo ne, sai ya ƙoƙarin cewa ga wani abu ba ka yi na daidai ka dinga yi. Ina fata ina fahimta. Idan kai ba daidai ba, to su ne 'yan gaba dai gaba don ya maɗeɗe, ko da ba laifinka ba ne, to sai ya ce ai dama kaza da kaza, sai ya ƙirƙiro laifi ya makala maka. In kwa daidai kai ana yabanka, to sai ya zo ya ce eh amma baya kaza, baya kaza, sai ya nemo wani abu ya liƙa maka abin da kai ba shi kake nufi ba, shi saboda watakila baka ji shawararsa ba, watakila shi ba abin da yake so ya ji ba kenan, sai ya ji an yabe ka, shi ko baya so, to sai ya ɗauko wani abin da kake da watakila tasgaro.